Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara ba mu aron rayuwa zuwa ga wannan lokaci don ci gaba da wannan majalisi na mai tarin albarka, insha Allahu ta'ala, hanyoyin samun rayuwa mai albarka duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya ƙara mana gudunmawa, ya ƙara mana jagoranci, ya kuma mana albarka cikin abubuwan da muke gabatarwa baki ɗaya. In ba a manta ba, a zamanmu da ya gabata muna magana kan hanyoyin da suke daƙile samun wannan rayuwa mai albarka. Daga ciki mun fara magana akan duniya, lura da irin yadda duniya ta shagaltar da dewa ainihin wato daga cikinmu a wannan lokaci, har ya zama cewa muna mantawa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu don shi. Mun kawo maganan cewa ɗaya daga cikin magabata yana cewa alqulubu aw'iyatun wal alsinu magharifuha, cewa alqulubu awiya, zukata kaman jaka suke, sannan harsuna su ne abin da suka zama kamar lude da ake kamfata ko hannu da ake ɗebo abin da za a sanya a cikin wannan jaka. Na bayanin cewa idan an ɗebo alkhairi, to sai zama alkhairi shi zai isa zuwa ga wannan zuciya. In an ɗebo sharri ma haka, sharri shi zai isa. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare. Shi ya sa ma ɗaya daga cikin magabata, Ayyub as-Sakhtiyani, kamar yadda Imamu Ibn Jauzi ya kawo a cikin littafinsa Sifatu Safwa, yana cewa shi Ayyub as-Sakhtiyani, ɗaya daga cikin magabata, yana cewa ma ra'aitu Ahmada ibn Hanbalin zakara duniya qattun. Yace tun nake ban taɓa ganin Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, ya ce ban taɓa ganin Imamu Ahmad bin Hanbal zakara duniya qattun, ya taɓa ambaton duniya cikin al'amuransa ba. Yace duk zama da za mu yi da shi mu yi karatu, duk mu'amala da za mu yi da shi, duk darussa da za mu yi da shi, da duk abin da za mu zauna mu tattauna, ya ce ban taɓa ganin shi ainihin wato ya ambaci duniya ko so ɗaya ba. Me yasa? Saboda bai ɗauki duniyan komai ba, bai ɗauke ta ta zama wata aba wanda ita ce ainihin wato gaya ba. Kuma me yasa? Ya fahimci cewa ita wannan duniya ita take kaiwa zuwa ga halaka. Shi yasa ma Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala a cikin littafin Riyadu Salihin, in ba manta ba muna karantawa, a mukaddimar littafin ya kawo su abiyat bayan mukaddima da ya yi game da sharrin duniya da ainihin wato yadda duniya take, wanda wannan mukaddima ta littafin Imamun Nawawi mukaddima ce mai tsada da ya kamata ainihin wato mutum ya dinga lura da ita, ya dinga kuma kulawa da ita. A ciki bayan ya kawo mukaddiman ya kawo waƙe wanda yake cewa inna lillahi ibadan futana tallaku dunya wa khaful fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wa takhadhu salihal a'mala fiha sufana. Yake cewa inna lillahi ibadan futana, lalle Allah yana da wasu bayi futana masu kaifin basira, ɗallaku duniya wa khaful fitana, yace sun saki wannan duniyar, sun watsar da ita, sun rabu da ainihin wato fitina da yake cikinta. Nazaru fiha falamma alimu, sun kalli duniya da kyau, sun karewa duniya kallo. Falamma alimu, lokacin da suka gano cewa ita fa ainihin wato wannan duniya annaha laysat li hayyin watana, ba wajen rayuwa bane garayayye, ja'aluha lujjatan, sai suka sanya duniyar nan gaba ɗaya ta zama kamar wata lujja, kamar wata gulbi, kamar wata ɗan dam, kamar wata ainihin wato rafi. Wattakhadhu salihal a'mala fiha sufana, suka riki ainihin wato kyawawan ayyuka ya zama shine kaman kwale-kwale da za su hau wanda za su tsallaka ainihin wato wannan rafi ainihin wato da ita, wanda suka sanya duniya ainihin wato kaman haka. Shi yasa da yawa yau in ka kalli halinmu za ka ga yana kama da abin da Aunu ibn Abdullah ya faɗa. Aunu ibn Abdullah yana cewa inna man kana qablakum kanu yaj'aluna lid-dunya ma faddala an akhiratihim. Yace su magabata sun kasance suna sanya wa duniya raran abin da ya saura ne na daga abin da suke yi ainihin wato na aikin lahirarsu. Wato idan suna aikin lahira, abin da ya saura wajen neman lahira ita suke bawa ainihin wato duniya. Shi yasa kaga sun ci nasarori masu yawa Shi yasa kaga sun samu albarka a cikin rayuwarsu. Shi yasa kaga Allah ya ba su lisana sidqin fil alamin, wato Allah subhanahu wataala ya ba su ƙarfin harshe da ƙarfin magana. In sun faɗi magana, ka anna takhruju min mishkatin nubuwa, kaman daga tagar annabtaka wannan magana take fitowa. Saboda me? Kanu yaj'aluna lid-dunya ma faddala an akhiratihim, abin da yayi rara ainihin wato na daga lahirarsu shi suke bawa duniya. Sai ya ce amma mu, wa innakumul yawma, yana ga ɗalibansa irin mu kenan, mu kenan ainihin wato a yau, ya ce la taj'aluna li akhiratikum ma faddala an dunyakum, kuna sanya wa lahiranku ne abin da kuka ci kuka rage na duniya. Mana sai kun gama sharholiyar duniyar ku, kun gama tattara ainihin wato abin da za ku tara na duniyar ku, sannan ku canja ta abin da ya ragu ainihin wato kuma da ita ainihin wato don lahirarku. Ya ce wanda wannan kuwa ainihin wato ba dabara ba ce, ba haka ya kamata ainihin wato mutum ya zama ba. Ya kamata ya dinga gane abin da ya fi dacewa da abin da ainihin wato ya kamata a rayuwarsa. Duk hanyar da za ka bi ka samo abin da zai sa ka samu rayuwa mai albarka a duniya, shine rayuwa ta natsuwa, rayuwa ta imani, rayuwa akan aqida, rayuwa akan sunna, rayuwa akan bin Alqur'ani mai girma. Ai wannan shine rayuwa mai albarka. To duk hanyar da zai kai ka zuwa ga samun wannan rayuwa, ka bi shi. Duk abin da zai zama tasgaro ya hana ka samun wannan rayuwa, ka rabu da shi. In duniya ce, ka ajiye ta a gefe. Ba ana nufin ka watsar da ita ba, a'a, dole za ka ci, dole za ka sa tufa, dole za ka maganin rashin lafiya, za ka kula da iyalinka, za ka yi kaza kaza. Wannan duk ba laifi ba ne, amma kar ya zama hamminka ya za ka tara duniyan don wannan. Domin wani zai tara, ya tara, ya tara har ma ya wuce gona da iri, bai iya yin aikin alkhairi da shi ba, bai iya taimakawa kansa ba, balle taimaka ma wani, balle taimakawa addininsa. Shi ya sa ma daga cikin munanan ababen da suke zama afat na ainihin wato son wannan duniya shine kamar yadda Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala ya faɗa, ya jero su ainihin wato ababe masu yawa. Yake cewa wa inna ma kana hubbu duniya ra'asul khataya wal mufsidu lid-dini min wujuh. Yake cewa wa inna ma kana hubbu duniya, ya ce sani kawai fa ya kasance son duniya ra'asul khataya, shine saman dukkan wani kuskure. In kana neman wani abin da zai ja mutum laifi na ƙuraƙurai a rayuwarsa na duniya, to wallahi shine son duniya. Wa mufsidun liddini, wa mufsidan liddini, sannan shine abin da yake ruguza addinin mutum ainihin wato gaba ɗaya. Yace kuma wannan yana faruwa ne min wujuhin, ta ainihin wato wasu fuskoki kamar haka. Sai ce ahaduha, na farko, anna hubbaha yaktadiya ta'zimuha wa hiya haqiratun inda Allah. Yace domin son duniya yana nuna wanda yake son ta yana girmama ta, alhali kuma ita duniyan kaskantacciya ce a wajen Allah subhanahu wataala. Annaha haqira, ma'ana wa hiya haqiratun inda Allah. Sannan wa min akbar zunubi ta'azimu ma haqqara Allah. Yace yana daga cikin kuma mafi munin zunubi mutum ya girmama abin da Allah ya wulaƙanta. Ita duniya wulakantacciya ce, bi ma'ana haqiratun, ba ta da kima a wajen Allah subhanahu wataala. To laifi ne mutum ya girmama abin da Allah subhanahu wataala bai ɗauke shi ainihin wato da girma ba. Ya ce thani, abu na biyu, anna Allah la'anaha wa maqataha wa abghadaha illa ma kana lahu fiha, illa ma kana lahu fiha. Sai ce sannan bayan haka lalle Allah la'anaha, ya la'anci duniya, wa maqataha, ya tozarta ta, wa abghadaha, Allah ya fushi da ita, illa ma kana lahu, sai dai abin da ya zama nashi ne a cikinta, ka zikri kal alimi wal muta'allim wa dhikrillah wa ma wala, kama abin da ya shafi malami da mai neman ilimi da ambaton Allah da abin da yake da alaka da wayannan, su ne kawai na Allah. To don haka kenan wa man ahabba ma la'anahu Allah, duk wanda yake son tsananin son abin da Allah ya la'anta, wa maqatahu wa abghadahu, faqad ta'arrada lil fitna, to wannan hakika ya bijirar da kansa zuwa ga wata irin fitina, wa maqatihi wa ghadabihi, sannan kuma ya gabatar da kansa zuwa ga ainihin wato tozarci a gaban Allah da fushi ainihin wato na Allah subhanahu wataala, wanda wannan kuma zai jawo dalilin Rashin samun rayuwa mai albarka. Mu fahimta fa da kyau, 'yan uwa, ba muna magana cewa kar a nemi duniya ba ne. A'a, abinda za ka nema a duniyan ya wuce gona da iri har ya tsare ka daga abinda aka halicce ka don shi, shine bautan Allah, shine aqida, shine aiki da Qur'ani da sunna, ya zama duniyan za ta sanya har ka rabu da wannan, to shine abin da ake munantawa. Kuma tabbas ba wanda zai rukuna ya rakana zuwa ga duniya gaba ɗaya sai ya zama da irin wannan ɗabi'a. Ya ce abu na uku, annahu idza ahabbaha sayyaraha ghayatahu. Duk wanda ya zama inda har ya so duniyan, to zai sanya ta ta zama ita ce gayarsa. Ga manzon Allah yana cewa: "Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagh ilmina wala muntaha a'malina." Ma'ana, ya Allah, kar ka sanya duniya ta zama akbaru hammina, ita ce mafi girman damuwanmu. Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablaga ilmina, kar ta zama ita ce gaya akan ilimin mu gaba ɗaya za mu yi mu tara ta, wala muntaha amalina. Sannan ya Allah, kar ka sanya duniya ta zama ita ce mafi girman ainihin wato burin mu gaba ɗaya. Shi yasa wani mai hikima yana cewa: "Ya man bi duniyahu ishtagal wa gharrahu tulul amal, al mautu ta'ti baktatan wal qabru sundukul amal." Ma'ana, ya man bi duniyahu ishtagal, ya kai wanda ka shagala ainihin wato da duniyarka, ya za ka tara ta, ya za ka same ta, ka manta da abin da Allah ya halicce ka don shi. Yake ce to ka sani, almautu tati baktatan, mutuwa tana zuwa bakta ba tare da ainihin wato ka shirya ba, wal qabru sundukul amal, sannan kabari kuma shine matattara ainihin wato na ayyuka baki ɗaya. Shi yasa anan sai yake cewa: wa tawassala ilaiha bil a'mal allati ja'alaha wasa'ila ilaihi wa ila daril akhirah. Sai ya sanya wa tawassala ilaiha, sai dinga neman tsani zuwa gare ta, ita wannan duniyan, bil a'mal, da ayyukan da allati ja'alaha Allahu, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ta wasa'ila ilaihi, hanya ce da za ta kai mutum zuwa ga Allah, wa ila daril akhirah, hanya ce za ta kai mutum zuwa ga hanyar lahira. Misali ilimi, ilimin yana ni lahira ya kamata ya nema da ita, amma sai ga ya koma yana neman duniya da wannan ilimin. Ko kuma ya zama cewa Allah ya bashi dukiya, ya kamata ya amfani da wannan dukiyan ya nemi yardan Allah, ya nemi abin da zai kai shi zuwa ga Allah, amma sai ga ya koma yana neman sharholiya da ainihin wato abubuwa na duniya. Sai zama fa akasa al'amra, sai ya kifa ainihin wato al'amarin, ya sanya ta ta zama ainihin wato upside down. Wa qallaba al-hikma, ya taklibi, juya hikima, wanda dalilin hikiman an bashi ne saboda ya bautata wa Allah, saboda ya samu hanyar da za ta kai shi zuwa ga Allah, saboda ya samu albarkar rayuwa, amma shi sai kallaba, fan akasa qalbuhu wan akasa siyarahu ila wara. Ma'ana sai ya zama daga nan me ya faru? Sai ya zama fan akasa qalbuhu, sai zuciyarsa ma ta juya, sai ta bi abin da ainihin wato yake so. Wani akasa sairahu, sannan tafiyarsa ma ta juya, maimakon ya zama tafiya zuwa ga lahira, sai fara ribas zuwa ga ainihin wato abin da zai zama ainihin wato na duniyarsa. Ilal wara, wato ya fara tafiya zuwa gaba kenan. Sai ce fa hahuna amrani, sai ce a wannan gaba akwai abubuwa guda biyu. Ahaduhuma ja'ala alwasilata ghayatun, shine sanya wasila ta zama ita ce ainihin wato gaya. Wa thani at-tawassul bil a'mal al-akhirah ila dunya. Abu na biyu kuma sai a kamun kafa, mana a yi tsani da ayyukan da suke ta lahira su zama ainihin wato ayyuka na duniya. Wa hadha sharrun ma'qusun, yace wannan sharri ne kuma abu ne da aka juya shi upside down, min kulli wajhin, ainihin wato ta kowane fuska. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala dama yana cewa: "Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'maluhum fiha wa hum fiha la yubkhasun, ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun." Kaga anan sai yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ce: "Man kana yuridu alhayata ad-dunya", wanda ya kasance rayuwar duniya ita ce abin da yake so, ita ya sanya ta a gaba, wa zinataha, da adonta da kwalliyarta, sai Allah ya ce nuwaffi ilaihim a'maluhum fiha, Allah ya ce za mu cika musu ayyukansu fiha, a cikin ainihin wato wannan gidan duniya, wa hum fiha la yubkhasuna, ba za a tauye musu komai ba, ai la yunqasuna, ba za a tauye musu komai ba, ba za a rage musu komai ba. Amma sai Allah ya ce ulaika alladhina, sai dai su fa wa'yancan da suka sanya Duniya suke so da kwalliyarta, aka cika musu ayyukansu a cikinta, ba a rage komai ba. To ula'ika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, su fa wa'annan su ne waɗanda ba su da wani abu a lahira sai dai wuta. Mana babu wani abin da za su samu a lahira a wajen Allah illa nara, sai dai ainihin wato wuta. Me yasa? Saboda ba samu rayuwa mai albarka ba, saboda ba su bi tafarkin Allah ba, ba su yi abin da Allah subhanahu ta'ala yake so ba. Abin da Allah ya hana su wajen karkata zuwa gare ta, ita suka karkata zuwa gare ta. Wa habita ma sana'u, sannan aka lalata, ya lalace gaba ɗaya, ma sana'u, duk abin da ainihin wato suka aikata. Wa batilun ma kanu ya'maluna, abin da suka aikata sai zama batil, ya zama bashi da amfani, ya lalace, ya ruguje, bai da ainihin wato wani kima. Sannan da faɗin Allah subhanahu ta'ala, man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Sai Allah ya ce man kana yuridu al-ajilata, wanda ya zama abin da yake so ita ce mai gaggawa, ma'ana duniya kenan, ita yake so, ita yake nema, kanta ya karar da rayuwarsa. Allah ce ajjalna lahu fiha, Allah ce mu ma sai mu gaggauta masa ainihin wato rabonsa, fiha, a cikinta. Sai Allah subhanahu wa ce amma shi ma fa ma lahu fiha ma nasha'u, abin da muka ga dama, liman nuridu, shi ma ga wanda muka so, muka ga dama, summa ja'alna lahu jahannama, amma in an koma lahira Allah ce za mu sanya jahannama, yaslaha, ta zama ita ce makoma a gare shi, mazmuman, yana abun zargi, madhuran, ainihin wato yana shiga don dawwama ainihin wato a cikinta. Sannan ka yi muƙaranan wannan aya da ayar da ta zo a baya. Sannan da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, man kana yuridu al-haratha al-akhirati nazid lahu fi harthiha wa man kana yuridu hartha ad-dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Kaga fa hadhihi thalathu ayatin yushbihu ba'daha ba'dan. Imamu Ibn Qayyim ya ce wa'annan ayoyi ainihin wato guda nawa? Guda uku, sashen su yana kama ainihin wato da sashe, wata dullu ala ma'anan wahid, sannan dukkan su suna nuna ma'ana guda ɗaya. Wa huwa anna man arada bi amalihi ad-dunya, shine cewa duk wanda yake nufi da aikinsa da ya kamata yi na lahira ya zama duniya yake nufi da ita, wa zinata, da kwalliyan duniya, duna Allah, koma bayan Allah, wa daral akhirah, da gidan lahira, fa hadduhu ma arada, to rabonsa shine wannan abin da ainihin wato ya so, wa huwa nasibuhu, kuma shine abin da za a bashi, laysa lahu nasibun ghairahu, bai da wani abin rabo wanda ainihin wato za a bashi in ba wannan ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare. Mana babu wani abin da zai samu in ba wannan ba, iya abin da zai iya ainihin wato samu kenan. Shi yasa ya ce, mala ya ci gaba da cewa wal ahadithu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mutabaqatun lidhalika mufassaratun la. Yace sannan hadisai masu yawa mutabaqatun, suna mutabaka, mana suna goyon bayan wannan magana da malami da wa'annan ayoyi, sannan masu fassara ne ga wannan magana. Sai ce ka hadisi Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu fi thalathati alladhina hum awwalu man tusairu bihim an-nar. Sai ce yana ce kamar hadisin Abu Huraira wanda ya magana mutum ukun nan wanda su za a fara sawa a wuta ranar tashin alkiyama. Wasu mutane ne wa'annan mutane guda uku? Al-ghadi wal mutasaddiq wal qari. Su ne ainihin wato wanda ya fita yaƙi, ya je yaƙin jihadi, aka kashe shi ma a wajen jihadi. Ranar lahira Allah subhanahu wataala ya tashe shi, ya tambaye shi cewa kai jihadi? Eh, na yi jihadi. Don wa kai jihadi? Ya ce ya Allah, na yi don neman yardanka ne. Allah ya ce kazabt, ƙarya kake yi. Wannan ashe ba ya kai tashin hankali ba, ranar tashin alkiyama ya faɗi magana, Allah ya ce masa kazabt, ƙarya kake, ainihin wato al'amarin ba haka ba ne. Sannan bayan haka wal mutasaddiq, da kuma ainihin wato wanda ya ba da sadaka, shi ma a tambaye shi ran tashi alkiyama don wa ka ba da sadaka? Ya ce na bayar ne don neman yardanka ya Allah. Allah ya ce ƙarya kake yi, ba haka ba ne. Sannan makarancin Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala ya ce masa ka karanta Alƙur'ani, kai kaza, kai kaza da Qur'ani. Eh ya Allah, don wa kai? Nayi don kai ne ya Allah. Allah ya ce ƙarya kake yi. Wa'annan mutane guda uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne farkon wanda za a fara tura su a wuta. Ma'ana yushabu ala wujuhihim, ma'ana za a kama kafafunsu, bi ma'ana ala wujuhihim, a ja su akan fuskokinsu, ainihin wato a kai su wutan jahannama. Me yasa? Saboda aiki ne na lahira suka nemi ainihin wato duniya da shi, kamar yadda ya zo a cikin Sahihu Muslim wannan hadisin ya zo. Haka hadisi ya zo a cikin Sunan na Imamun Nasa'i, hadisin Abu Umama radiyallahu ta'ala anhu kala, yake cewa ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqal, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya Rasulallah, sai ce ya annabin Allah, rajulun gaza yaltamisu al-ajra wa dhikra ma lahu? Ce mutum ne je jihadi, yayi yaƙi, yayi gwagwarmaya, amma abin da ya sa yayi wannan jihadin yana neman Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi lada, sannan bayan haka yana neman ainihin wato a ambace shi a cikin mutane, a cewa ne gwarzo ne, a cewa ne ya iya, a cewa ne jarumi ne, yana bukatan wannan. Sai ce malahu, me ke a gare shi? Shin yana da lada akan wannan? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la shay'a lahu. Manzo Allah ya ce la shay'a lahu, babu komai a tare da shi, mana babu abin da zai samu, ba abin da ainihin wato za a bashi. Fa'adaha thalatha marrat, mutumin ne maimaita wannan magana sau uku, yana maimaita ainihin wato wannan magana. Ya ƙulu lahu Rasul sallallahu alaihi wasallam la shay'a lahu, manzo Allah da yana ce masa babu komai a gare shi, mana ba abin da za a bashi. Thumma qala, sai manzon Allah ya ce inna Allah ta'ala la yaqbalu illa ma kana khalisan wabtughiya bihi wajhahu. Sai ce ku sani fa, inna Allah, lalle Allah subhanahu wa ta'ala, la yaqbalu, baya karɓan wata aiki, illa ma kana khalisan, sai abin da aka tsarkake ainihin wato niyya a kai, wabtughiya bihi wajhahu, kuma aka nemi yardan Allah a cikinsa, aka nemi fuskar Allah da ita, ma'ana aka nemi yardan Allah subhanahu wa ta'ala da ita. Kaga kenan wannan ya ɓata ayyukansa, ya ɓata ladansa gaba ɗaya. Me yasa? Saboda yana yi don ya samu lada, amma kuma yana yi ainihin wato don ya nemi duniya. Duk abin da za ka yi, an fi so ka yi shi don neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala da neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. In kai wannan, to da shine zaka samu ainihin wato abin nan daraja, ka samu ainihin wato girma, kuma samu ainihin wato matsayi ainihin wato wanda ya dace. Shi yasa an samu hadisi har yanzu a cikin Musnad na Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala da salsalarsa zuwa ga Sayyidina Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa anna rajulan qala, cewa wani mutum sai ya ce ya Rasulallah, sai ce ya annabin Allah, ar-rajulu yuridu al-jihad fi sabilillah, ce mutum ne yana so yayi jihadi fi sabilillah don neman yardan Allah subhanahu ta'ala, amma wa huwa yabtaghi arada dunya, sannan kuma yana bukatan mai zai samu ainihin wato na rayuwar duniya. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa la ajara lahu, ai bai da lada, ma'ana babu wani lada da yake da shi. Fa'azama nasu dhalika wa qalu lirrajul, mutane sai suka girmama wannan al'amari, suka girmama wannan hali. Wa qalu lirrajul, suka ce ma wannan mutum ud li rasulillah sallallahu alaihi wasallam allahu lam yafham, ka maimaita wannan magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai iya yiwuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fahimci abin da kake nufi ba. Fa'ada, sai mutumin ya koma. Faqala, ya ce ya Rasulallah, rajulun yuridu al-jihad fi sabilillah wa huwa yabtaghi arada ad-dunya, mutum ne yake so ya jihadi don neman yardan Allah, sannan kuma da buƙata ainihin wato na tarkacen duniya. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ajra lahu, manzo Allah ya ce ai ba shi da lada gaba ɗaya. Summa aada thalithata, ya ƙara maimaita na uku. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ajra lahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce bai da lada. Kun ga kenan a wannan gaba ɗaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai da lada. Me yasa? Saboda bai tsantsance aikin zuwa ga Allah subhanahu wataala ba, bai tsarkake aikin anayin tsarkake zuwa ga Allah, ya ajiye maganar duniya ainihin wato a gefe ba. Wannan duka me yake nuna mana? Lallai idan mutum yana so ya samu rayuwa mai albarka a ciki, dole sai an samu ikhlasi, sai an samu kyautatawa. Wannan magana na Imamu Ibn Qayyim bai kare ba, za mu ɗaura a majalisi na gaba insha Allahu ta'ala. Saboda lokaci za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, taɓin harshe da ƙarancin ilimi, Allah subhanahu ta'ala Ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.